Wata sabuwa yanzu-yanzun sojojin Burkina Faso sun samu wani gagarumar nasara bayan 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a ƙasar, inda sojoji suka kashe 'yan ta'adda sama da mutum 500, sannan kuma suka kama sama da mutum 300. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya irin wannan ta'addancin ya faru, wanda wasu 'yan ta'adda suka kai hari a ƙasar Mali, wanda su ma a ƙarshe aka kashe wasu da dama daga cikinsu, sannan kuma aka kama wasu. Amma kuma a wannan lokaci wayannan 'yan ta'adda da suka kai hare-hare, cikin waɗanda ba a kama ba, lalle sun ɗauki alƙawari cewar za su kai hari a ƙasar Nijar, wanda kuma tun daga wannan lokaci zuwa yanzu Allah bai ba su damar kai wannan hari a ƙasar Nijar ba. A ƙarshe kwatsam yau sai aka ji sun ɓulla ƙasar Mali. Duk da dai wani lokaci 'yan ta'addan nan idan za su kawo hari lalle sukan fito su faɗa, wani lokaci kuma ko sun faɗa ƙarya ne, ba sa iya kawo harin, saboda sun san cewar duk da suka ce za su kawo wannan hari, to jami'an tsaro za su ƙara sabon shiri, saboda idan sun kawo harin lalle a yaƙe su a gama da su. To kwatsam sai suka yi mamaya kamar yadda suka yi mamaya a ƙasar Mali, suka kawo wannan hari. To amma ga shi duk da dai sun kawo harin lalle ba fa su samu yadda suke so ba. A ƙarshe kuma sun kwashi kasan shi a hannu kamar yadda aka yi musu a ƙasar Mali. Ko da wani lokaci, tun daga lokacin da aka ce lalle sun kai wancan hari a ƙasar Mali, dama shugaban ƙasar Burkina Faso lalle daga wannan lokaci ya ce zai ƙara sojoji aƙalla wanda suka kai kimanin 100,000, wanda kuma za a ƙara samun ƙarfin gwiwa na yadda za a yaƙi wayannan 'yan ta'addan a gama da su. To amma su ko da wani lokaci suna ganin cewar kamar irin wannan mummunan hare-hare da suke kawowa za su iya fin ƙarfin gwamnati ne, wanda kuma sun ƙi su gane gaskiya cewar gwamnati fa ta riga ta fi ƙarfinsu. Da yadda suka kai ƙaƙin wayannan gwamnatoci, to lallai za su yi su gaji su bari, kuma ba za su taɓa iya kawo ƙarshen su ba, sai dai za a daɗe dai ana jibda jini ne, tunda mafi yawanci za a ga in an kawo wannan hare-hare, su kan sojoji da dama wasu ana kashe su, sannan talakawan su ma za a ga ana kama su ana kashe su, wanda su dama talakawa kullum dama su in an kawo hari lallai su ake kashewa, tunda za ka ga da dama 'yan ta'addan nan sun san cewar sojojin gwamnati sun riga sun fi ƙarfin su. To wani lokaci sai ka ga sun je sun ƙare akan talakawa wa'inda ba su ji ba ba su gani ba, musamman ma 'yan ta'addan Boko Haramun, wanda za ka ga su da ke munafukai ne, za su je cikin masallaci su aje bam, ko kuma su je tsakiyar kasuwa su aje bam, ko kuma gidan biki. Duk irin wannan tana faruwa. Haka suke yi, da mutane sun zo sun taru a guri, kawai sai wannan bam ɗin ya tashi da su gaba ɗaya su mutu. Wani lokaci kuma za ka ga saboda tsabar mugunta, 'yan Boko Haramun ɗin ma bam ɗin yana a jikinsu suke tayar da shi, a ƙarshe kuma duk ya kashe jama'a. Domin a kwanakin baya akwai lokacin da wani ɗan Boko Haramun ya zo ya aje bam a cikin masallaci ana sallah, wanda kuma an ɗauka fawa bam ne ya sa caji, sai daga baya bam ɗin ya tashi sai a gane cewa lalle ba fa bam ba ne aka aje, a'a, kawai dai bam ne aka aje musamman a gurin, sannan ya tashi da mutane. Kuma saboda rainin wayo, wannan ɗan Boko Haram yana gefe yana kallon abin da ke faruwa. Bayan an tattara gawawwaki ana ƙoƙarin a kai asibiti, shi ma sai ya zo ya ƙoƙarin tattara wannan gawawwaki da shi, ya shiga cikin masu tattarawa, wanda kuma yana ƙoƙarin ya shiga mota wanda za a je a kai wa'innan asibiti, wanda kuma ikon Allah take yanke wasu suka ga ba su yarda da shi a wannan guri ba, sai aka riƙe shi. Bacin an fara gudanar da bincike, sai ya cewa lalle wannan bam da tashi a wannan guri lalle shi ne ya dasa shi, sannan kuma ga waɗanda suka aiko shi. Dama ko da wani lokaci kamar yadda ake faɗa shine wayannan masu ɓanna suna tare da mu, to amma kuma rashin sani, kamar yadda Hausawa suke cewa, ya fi dare duhu, har sai su mana aika-aika, amma ko ba za mu iya gane su ba. To amma shi yasa kake gani in dai guri da jami'an tsaro, duk inda maɓarnata suke irin haka, to za ka gani kai a matsayinka na civilian wanda ba jami'in tsaro ba, ba za ka iya gane maɓarnaci ba. To amma shi kowane lokaci ɗan sanda ne ko soja, in dai da mai ɓarna a gurin, za ka ga take yanke ya gano shi cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum. Jama'a, kun gani, kamar yadda kun ga wannan hoto na sama na. Da suka zo Jibo da sahi ya ɗauki hoto ya posting. Yanzu cikin gawawwaki da aka samu aka yi ramasser wajen gawa 518 na waɗanda sojojin Burkina suka kashe 'yan jihadis. Ciki an ka samu wannan hoto nashi, an ka haɗa guda biyu. Da shi ya yi posting ɗin ɗaya, mu kuma mu yi posting ɗin ɗaya. Duk da haka za su ƙare insha Allah. Kar ku manta, akwai wani balayage da sojan Niger su ma sun kai a cikin jihar Tillaberi. Abin yabawa ne, abin girmamawa ne.
Ya kamata dukkanin wani talaka, dukkanin wani ɗan ƙasa, ko kuma in ce dukkanin wani ɗan AES ya jinjina, ya yaba masu ga namu na dukkanin trois frontières namu. Suna ƙoƙari, mu so ba mu so ba, suna ƙoƙari. Kuma insha Allahu combat ça vient de commencer. Duk wanda ya ce ba zai ja baya ba, to su za mu ba za su ja baya ba. Yadda kun ga an yi musu Jibo, ba su sha ba, sun kai attaque Jibo, sun ka zaka an ka kashe musu mutum 500 da wani abu, an ka kama 300 da wani abu, an ka kama kuɗaɗuwan su kuma kusan miliyar 1 an ka kama, wajen miliyan 800 da wani abu an ka kama. To ta wannan hanya za mu cewa insha Allah in ana wannan kamu, ana wannan rindugu, in Allah so ya yarda, wata rana sai labari. Addu'ar da muke yi kenan dare da rana, kuma dukkanin wani ɗan ƙasa ya kamata a ce shi na wannan addu'a, domin ganin cewa addu'ar mu insha Allah tana rakiya su za nan zuwa wajen fagen fama, tana rakiya. Mu jajirce wajen wannan addu'a, mu kama musu da wannan addu'a insha Allah. Assalamu alaikum.
Uwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, ba tare da an iya gabatar da su a gaban kotun shari'a ba. Nesa kusan da aka kawo ma mutane ta hanyar yawo da hankalinsu, aka shiga ƙaryace-ƙaryace da zarge-zarge da tuggu da makirci iri-iri kala-kala. Wanda shi suke ƙoƙarin su goga makashin kaji cewa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ba su son ya yi magana saboda firgici da tsoron da ke da kwai cikin zukatan nasu tsawon waɗanga watanni. Tasu version ce aka ji. Yanzu in Bazoum ya hito aka ba shi damar ya ga abubuwan da ya sani a game da wannan lamari, shakka wala 'yan ƙasa da duniya baki ɗai za su watsa musu ƙasa. Ko da yake tun a halin yanzu kowa ya gane babu gaskiya cikin lamarinsu, maganganu cike da tumƙa da walwalewa. Kullum sai zarge-zarge na banza da wofi waɗanda yake ba su da tushe ballantana makama, har an kai matsayin da su kan kansu ba su san inda za su kamawa ba. Ba magana su ba talaka bawan Allah tsaro ne cikin ƙasar mu ta Nijar, a'a, kansu ma ba su iya ba tsaro, tun daga tanan ta bayyana ga hili, sai da suka ɗauko sojojin haya na Afirka Corps domin su ci gaba da kula da rayuwarsu su kan kansu. Akwai wani batu da ya kamata ya ɗauki hankalin al'umma. In har ba a yi gaugawar ɗaukar mataki ba, ba a san inda al'amarin za ya kai mutane ba. Saboda haka muke amfani da wannan dama mai kira zuwa gare ka, kai procureur, gatan al'umma a dokance, ka ɗauki al'amarin cikin hannunka, ka yi convoquer Ibro namu Maintenant Acide a game da wata magana mai cike da hatsarin gaske da ya ƙara yi, ko bancin wancan shirme da ya aikata a kwanan baya da ya ce wa mutane su ɗauki gatari da kamuɗa da adda da sanduna su ba kansu kariya da kansu da kansu. Yanzu kuma daga baya mun ga bayyanar wani hoton bidiyo inda wani farar hula ne talaka bawan Allah ya gayi wagga magana. To da ina ganin cewa sai an sa shi cikin kwalba a liƙe a kaɗa bayan duniya. Maganar da Ibro ya kwaɗi a baya-bayan nan magana ce da ka iya sa a yi taho mu gama ta tada hargitsi cikin ƙasar mu ta Nijar, inda yake ba da umarnin cewa duk mutumin da aka kama, to wai Ibro ya ce a kashe shi garma a kai magana wajen iko. To saboda haka ya kamata kai procureur ka sa a kamo Ibro a tambaye shi me yake nihi da wannan zance. To su wane ne Ibro yake nihi in an kama su a kashe su ga a kai su wajen iko? Saboda ko ba komi, shekaran jiya kusan karan aikin da ya faru cikin jihar Tillabéri a wajejen Dogurukin nan abu ne wanda ke cike da hatsarin gaske sosai. Saboda fa yana iya haifar da faɗan ƙabilanci, Allah ya kiyaye. To akan haka muke kira zuwa gare ka, kai procureur, ka sa a kamo Ibro a hukunta shi, saboda babu wanda ya ƙarfin doka, dan gar ya zo cikin haukashi ya ƙara yamutse mana ƙasa. Hatta 'yan jarida ba su tsira ba. Gazali Abdou Tasawa, ko da yake an ce an yi mai sakin talala, laifin me ya aikata? Rahoto ya yi akan abin da ke faruwa a game da wasu mutane. Abin da aka yi ne ba ƙirƙiro shi ya yi ba. Zada na Tubal Anfu magana ce ya kwaɗi cikin WhatsApp, kubce mishi ne.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking.
Muna godiya sosai.